Shaitani daga shaitan arrajimi, mai jefa kokonto a zakatun makaranta, abin jefewa daga rahama. Wa iza qara'ata alqur'ana, yayin da zaka fara karanta alqur'ani, ja'alna bainaka, za mu sanya tsakanin kai, wa bainal lazina, da tsakanin waɗanda la yu'minuna bil akhirati, ba su ba da gaskiya da yinin kiyama ba, za mu sa shamaki tsakanin kai da su, masturan, abin yi wa tsarewa. Wa iza quri'a alqur'anu, yayin da za a fara karanta muku alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara gare shi, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, in kun yi haka tabbas za ku samu jin kan Ubangiji. Wala zikirullahi, ambatan Allah, akbaru, shine mafi girma. Wallahu, Allah, ya alamu, yana sanin ma tasna'un, abin da kuke aikatawa. Na'am.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Na'am.
إن الله سميع بصير.
Na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Na'am.
وإلى الله ترجع الأمور.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا وعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Muna nan cikin Suratul Hajji, sura ta 22 daga Bakara.
Na'am.
Jiya mun ajiye ne ƙarshen aya ta 74 a cikin wannan sura mai albarka. Yau kuma insha Allah za mu tashi ne farkon aya ta 75. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka.
Na'am.
Ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiranmu duniya da lahira.
Na'am.
Ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana ikhlasi cikin ayyukanmu na ibada, ya cire mana riya, kuma ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu.
Na'am.
Muna roƙon Allah ta'ala yinin kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi jagorance mu zuwa Jannatul Firdausi, amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 kamar yadda muka saba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. Allah ya taimake mu ya iya mana. A jiya muna nan inda Allah ta'ala yake mana bayani akan wato bautan gumaka da ake yi na koma bayan Allah. Masu yin saɗin suna yin aikin banza ne, babu ci gaba a ciki.
Na'am.
Sannan kuma don mai bautar gunki ba shi da hujja, ba shi da dalili na bautar wannan gunki. Sannan a jiya ayoyin sun nuna mana cewa kuma bautar gunki wato yana nuna gazawa ta shi mai bautar da ma wanda ake bautar duka, tunda ba sa iya kare wa kansu komai. Su shi daman ka zama bawa, ya zama kana da mai, kana da ubangiji, ai dan ka samu wato ci gaba ne a gurin ubangijin naka. Shi ubangijin naka yayi maka, ba kai ka yi mar ba. Ba wai shi a karan kansa ba, kai ɗin ma ya kare ka, ya baka kariya, kuma ya baka ci gaba, ya baka arziki. To su gumakan da ake bautan ba sa iya wa kansu ma komai, balle su yi wa waɗanda suke bautar su ɗin. Allah ta'ala ya buga misali cewa gumaka ba su taɓa halittar kuda ba, kuma ko sun taru har abada ba za su iya halittar wani abu mai kama da kuda ba. Ƙarshe dai Allah ya ce inda kudan zai zo ya ci wani abu a jikinsu, ba za su iya hanawa ba, ba su sama ana yi ba. To kaga kenan ashe da mai bautar da wanda ake bautan duka sun yi rauni, in ji Allah ta'ala. Sannan sai Allah ya ce kuma ba su san girman Allah ba ne, balle su girmama Allah. Ai sai ka san girma abu ka girmama shi. To ba su girmama Allah matuƙar girmama shi ba, tunda suka bar shi suna bautar gumaka.
Na'am.
Ƙarshe sai Allah ya ce lalle Allah mai ƙarfin gaske ne, sannan Allah kuma mabuwayin sarki ne, ya gagari kowa, ya kuma galabi kowa da komai.
Na'am.
To sai muka ajiye nan. Ci gaban karatunmu sai Allah ya ce Allahu yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Inna Allaha sami'un basir. Wannan ayar raddi ne ga Kafiran Makka na raddi ne ga su kafiran Makka da suke da'awar cewa yaya za a bar su ga su manya-manyan mutane, kuma a bar su a bawa marayin gidan Abu Ɗalib, a ce shi ne za a bawa manzanci. Wasu tunaninsu, don me za a bawa annabi manzanci, ba a bawa manya-manyan na kafirai? A ce su ba a ba su ba, sai dai bawa maraya na gidan Abu Ɗalib. Da yake ba su san shi ba, ba su san matsayin shi ba, su kawai a yatim ɗin gidan Abu Ɗalib suka bar shi, ba san waye annabi ba. To shine sai Allah ta'ala ya ce ai haka Allah ya ga dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahumul khiyara. Allah shine yake halittar abin da yake so kuma ya zaba, amma zaɓen ba gurin su ba ne ai. Allah shine Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalati. Allah shine ya san inda, shine a'lamu, mafi sanin inda zai sanya manzancinsa. To sai tankaɗe ya zaɓa annabi ya bashi. To shine a nan Allah ya ce Allahu yasdafi minal mala'ikati. Lalle Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku rusulan, sai mai da su manzanni masu kai saƙo. A mala'iku ma yana zaɓa. Wa minan nasi, sannan haka daga cikin mutane ma Allah yana zaɓa rusulan. Allah ya ce nazala lamma qala al-mushrikun. Ya sauka ne lokacin da kafirai suka ce a winzala alaihi zikru min bainina, a saukar masa da Qur'ani wahayi min bainina, a tsakaninmu kawai, ga mu kuma a bar mu a bashi. Kaga kenan suna hasada da bawa annabi manzanci. To shine Allah ya ce a shi Allah yana zaba daga mala'iku, sai ya zaba ya ce wani ne. In ya ce wani ne, shikenan kawai ta zauna, shi din ne.
Dole.
Haka kuma a cikin mutane ma in ya zaɓa ya ce wani ne manzo na, an gama kawai, shi ɗin ne.
Gaske.
Babu wani gyara. To in Allah ya ce wani ne, kaga wani gyara zaka kawo? Kuma kawo gyaran sai ya sa mutum ya ridda bar musulunci. To kaga nan an yi kafirai, an nuna musu cewa ba layin su ba ne, su haƙura su ba annabi, shine kawai zaman lafiyar su.
Gaske.
Inna Allaha sami'un, lalle Allah mai ji ne ne maqalatihim, ga maganganunsu, sannan basirun, Allah mai gani ne, biman yattakizuhu rasulan, da wanda yake riƙa a matsayin manzo a cikin mala'iku, sai ce ka Jibril, kamar mala'ika Jibril, wa Mika'il, kamar mala'ika Mika'il, wa Ibrahim, a cikin mutane kuma kamar Annabi Ibrahim Khalilullah, wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa gairihim, da ma wasunsu a cikin annabawa.
Allah.
Sai Allah ya ce
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Shi ya saka wataran annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Abdullahi bin Umar ne ina jin ba na manta ba, manzala da kansa yake cewa, ya ce inna Allaha iktara khalqahu faktara minhum bani adam, summa iktara bani adam faktara minhum al-araba, summa iktara al-araba faktara minhum quraishan, summa iktara quraishan faktara minhum bani Hashim, summa iktara bani Hashim faktara minhum wa lam azal kiyara min kiyari, ala man ahabba al-araba fa bi hubbi ahabbahum, wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum. Abinda hadisin yake nuna, manzon Allah ne yake gaya wa sahabbai a lokacin, yake cewa Allah ta'ala lalle ya zaɓi halittun shi, iktara kalqahu. Haka ce kalqu, duk kaunu gaba ɗaya kalqu, duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, Allah duk abin da Allah ya halitta kuma to ya zaɓe shi, kuma yana son kayan shi. Sannan kar ka ga munin ko da dabba, misali ko jaki, Allah yana son kayan shi. Sannan haka ko kare, Allah bai halicce shi don baya son shi ba. Haka ko alade, Allah bai halicce shi don baya son shi.
Duk halittun Allah, Allah yana son su. Yanzu ɗauko tsaka. Annabi ya ce in ka kashe ta a bugu ɗaya, za a rubuta maka lada 100. In ka ƙara bugu ɗaya, za a rubuta maka lada 90. In ka ƙara bugu ɗaya, ya zama bugu uku, to lada 80. In ka ƙara bugu, duk bugu ne za a rage maka lada 10 ne. Inda za ka kashe ta a bugu 10, to ba ka da lada ko ɗaya. In kuma ka ƙara a kan 10, wasu malamai suka ce ma ba mamakin a rubuta maka alhaki. To kaga ai halitta ce ta Allah, saboda wani laifi da ta yi kuma sai ya zamana har aka sa lada akan kashe ta. To wannan zai iya nuna maka cewa ashe Allah yana son kayan shi. Ka duba duk muni na kare, sai Allah ya ce a cikin karnuka akwai wani kare da aka zaɓa, ranar kiyama shi ma zai shiga aljanna. Sannan a cikin jakuna akwai jakin da zai shiga aljanna. Haka Allah ta'ala ya tsara. A raguna wanda muke yankawa mu ci, akwai ragon da zai shiga aljanna. To kaga wannan kenan yana nuna ashe duk halittu da Allah ya, Allah yana son kayan shi. To shi yasa manzon Allah ya ce inna Allah iktara khalqahu, lalle Allah ya zaɓi halittun shi.
Na'am.
Da ya halitta ya zaɓe ce duk halittun nan na son su. Annabi sai ya ce su maktara bani Adam, su maktara bani Adam. Sannan sai kuma ya tankaɗe a cikin halittun, sai fiddo bani Adam gaba ɗaya a cikin halittun, ya fiddo bani Adam. Sai ya ce to bani Adam su na fifita akan dukkan halittu gaba ɗaya. A halittun sai na zaɓi bani Adam, sai na fifita su, na zaɓe su. Sannan sai annabi ya ce su maktara bani Adam faktara minhum al-arab. Sannan a bani Adam ɗin kuma sai Allah ya ce sai ya ƙara tankaɗewa ya rege, sai zaɓo ƙabilar Larabawa. Sai zamana kuma a bani Adam ɗin ma babu kamar ƙabila ta Larabawa.
Na'am.
Sai suka fi kowanne a cikin halittun bani Adam. Manzo Allah sai ya ce sun maktaran araba. Sannan sai ƙara tankaɗe Larabawan ya rege, faktara minhum Quraishan, sai fidda kabilar Quraishawa, kabilar manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai zamana baya irinta a cikin halittu kaf.
Na'am.
Sannan sai manzo Allah ya ce har yanzu Allah bai bari ba, sun maktara Quraishan, sai ƙara tankaɗe Quraishawan ya rege, faktara minhum bani Hashim, sai ɗauko bani Hashim a ciki. Sai zamana a halittu kaf yanzu ba kamar gidan Bani Hashim.
Na'am.
Manzon Allah ya ce har yanzu Allah bai gushe ba, sai ƙara tankaɗewa su maktara bani Hashim, ya tankaɗe bani Hashim da ya rege. Manzon Allah ya ce faktara ni minhum, sai zaƙo ni a cikin bani Hashim. Da kansa sai manzon Allah ya ce walam azal, ban gushe ba, kiyarun min kiyarin, kiyarun min kiyarin, kiyarun min kiyarin. Yace ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓu. Da aka zo kan manzon Allah sai zaɓi ya ƙare, daga shi ba a ƙara tankaɗewa an rege ba, shine zaɓe na ƙarshe.
Na'am.
Sai manzon Allah ya ta magana ya ce ala, ku saurara, man ahabbal arab, duk wanda ya so Larabawa, fa bi hubbi ahabbahum, so na yasa ya so su. Wa man abgadahum, wanda ya ƙi Larabawa, sai manzo Allah ya ce fa bi bugudi abgadahum, bai ƙi Larabawa ba sai da ya ƙi. Kaji san Larabawa yana daga imani, ƙin su kuma yana daga lalata imanin mutum. Shi yasa ko magana za ka yi akan ɓangaren Balarabe, to kar ka sa magana mara kyau, ka yi magana mai kyau akan Larabawa da Larabci, saboda manzan Allah nasu ne, a cikinsu aka fito shi.
Na'am.
Kabilar annabi ce, harshen manzan Allah ne. Shi yasa hatta Qur'ani sauka da harshen Larabci.
Na'am.
To shi ya saka a nan kaga a wannan hadisin kenan Allah ta'ala ya zaɓi manzan Allah ne zaɓi na ƙarshe, ya zama zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓu gaba ɗaya.
Gaske.
Haka kuma a hadisin Abdullahi bin Abbas, shi kuma wata rana da yake faɗa sai ya ce Wata ran sahabban annabi sai suka haɗu, suka zo gida, sai suka tadda annabi yana cikin gida.
Na'am.
Sai suka samu guri suka zauna a ƙofar gida.
Na.
Tunda dama Allah ya tsara musu la wannahum sabaru hatta takhruja ilayhim kana khairan lahum. In kana gida to su samu guri su zauna har ka fito, shi yafi alheri. Dan yi maka sallama zai iya sa aikin su gaba ɗaya lalace.
Gaske.
Ka ce wai ayi wa annabi sallama ya fito? A'a, mutum zai iya jawo kansa aiki. To suna zaune, kafin annabi ya fito yana can cikin gida, sai suka fara tattaunawa a tsakaninsu.
Na.
Sai suke tattaunawa. A cikin tattaunawar da suke yi, ɗayansu sai ya ce, kai, abin mamaki, inna Allah ittakaza min khalqihi kalilan. Allah a cikin halittunsa ya zaɓi wani mutum ɗaya, sai ce shine badaɗinsa.
Gaske.
Shine Annabi Ibrahim. Sai ɗaya ya ce haka ne.
No.
Sai ce kuma amma akwai abin mamakin da ya wuce wannan. Ya ce ga Annabi Musa kallamahu takliman, Allah yana zance da shi zance, da shi da Allah suke magana, ai wannan ya fi mamaki. Sannan ɗayansu ya ce ga abin mamaki da ya fi wannan, Annabi Isa ruhullahi wa kalimatuhu, ruhin Allah ne kuma kalmarsa ne. Sai ɗaya ce ai ga abin da ya fi wannan mamaki, Adamu istafahu Allah, Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, zaɓaɓɓen Allah ne. Suna cikin wannan tattaunawar, ashe manzo Allah daga can cikin har ya ji abin da suke faɗa. Can fa karaja sai fito. Da ya fito suka tashi suka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya musu sallama, sai ya ce musu qad sami'tu kalamakum wa ajabakum. Na ji tattaunawar ku da kuma mamakin da kuke duka da ji.
Na.
Yace inna Allah ittakaza Ibrahima kalilan wa huwa kazalika. Yace lalle magana da kuka yi cewa Allah ya riƙi Annabi Ibrahim badadi, haka yake, badadin Allah ne, kalili ne. Wa Musa najiyullahi wa huwa kazalika. Annabi Musa Allah yana zance da shi, kalimullahi ne, lalle haka ne. Wa Isa ruhuhu wa kalimatuhu. Annabi Isa kuma ruhin Allah ne, kalmarsa ne, wa huwa kazalika, ya ce haka ne inji annabi. Sannan wa Adamu istafahu Allah, Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, ya ce haka ne. Kaga a tunaninsu kamar an raba dukkan wasu makamai masu girma ai. An ba Annabi Ibrahim khalil, an ba Annabi Musa na ji, an ba Annabi Isa ruhullahi wa kalimatu, an ba Annabi Adamu istafa, an zaɓe shi. Shine sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji. Duk wannan mukaman da aka ba waɗannan, sai ce wa ana, ya ce ni kuma, sai ce habibullahi, ya ce ni kuma habibullahi ne. Kalma ta farko da ya faɗa ke ne, ya ce wa ana habibullahi. Shine sai malamai suka ce to kaga kalmar habibu tunda manzo Allah ya faɗe ta, to ta ɗara kalilu, ta ɗara maƙamun ruhu, ta ɗara maƙamun najiyu, ta ɗara maƙamun na istifa da aka ba wa Annabi Adamu.
Na. Na.
Sai manzo Allah ya ci gaba da lissafo makaman da ya ce wa ala wa ana habibullahi, sai ya ce wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in yawmal qiyamati wala fakra. Yace ni ne farkon wanda ranar kiyama Allah zai ɗau ceto ya ban, kuma ni ne farko wanda zan buɗe ceto gaba ɗaya a kiyama. Sai ce ba alfahari a ciki. Sannan sai ce waliwa'ul hamdi yawma izin biyadi, kuma sannan tutar nan ta liwa'ul hamdi a ranar kiyama ba ta hannun kowa, tana hannuna, in ji manzon Allah. Sannan sai ya ce wa ana awwalu man yuharriku hilaq aljanna, ni ne farkon wanda zan je in jijjiga ƙofar aljanna a buɗe. Sannan sai ce fa yaftahu Allahu li, Allah ne zai buɗe min da kanshi. Ka ji wani makami. Fa yaftahu Allahu li, Allah ya buɗe min. Fa yudkhiluni ha, sai Allah ya shigar da ni aljanna. Sai ya ce wa ma'i fuqara'ul mu'minin, a tare da ni akwai talakawan mu'minai.
Sannan sai ya ce wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fakara. Yace ni ne kuma mafi karamcin halittu tun daga na farko har karewar duniya kaf, tun daga halittun farko har na ƙarshe, a kowace irin halitta ba ana maganar mutane ba, a kowace irin halitta, haɗa har mala'iku.
No.
A mutane har da annabawa, dukkan mu gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya ce wa ana akramul awwalin, ni ne mafi darajar na farko, wal akhirina, ni ne mafi darajar na ƙarshe. A farko ba a samu mai daraja ta ba, har ƙarshe kuma ba za a samu mai daraja ta ba. Haka manzon Allah ya ce. Ka dubi irin wannan girma. To kaga kenan ashe wannan makaman da manzo Allah yake magana a kansu sun ɗara waɗancan duka, duk da cewa waɗancan makaman ba masu girma ne na gaske, masu girman gaske ne, amma kuma sai Allah ta'ala ya ba annabi makaman da suka ɗara na waɗancan ɗin duka. To kenan kaga in ka zo nan, wannan ayar tana ƙara ƙarfafa waɗannan maganganun da manzon Allah ta'ala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa manzanni daga mala'iku, haka daga mutane. Ya sa ma mai tafsiri da ya kawo a mala'iku sai ce kamar Jibrilu alaihi salam, kamar Mika'ilu alaihi salam, a mutane kuma sai kamar Annabi Ibrahim alaihi salam da sauran annabawa. Sai ya rufe da cewa da babban su wanda shine farko shine ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce alamu ma bayna aydihim, Allah ya san abin da ke gaba gare su, wa ma kalfahum, ya san kuma abin da ke baya gare su, ai ma qaddamu, abin da suka gabatar, wa ma kallafu, da abin da suka mai a baya, wa ma amilu, da abin da suka aikata, wa ma hum amiluna ba'd, da abin da kuma za su aikata baya. Duka Allah ta'ala ya sani. Ila Allah turja'ul umur, al'amura duka ana mai da su ne zuwa ga Allah ta'ala. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Na'am.
واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ne imani. Anan mu'mine yake kira gaba ɗaya.
Na'am.
Abdullahi bin Abbas ya ce in ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu a cikin Alqur'ani, to ko me kake ka saurara, in tafiya kake maka tsaya cak, akwai umarni ne, ko dai hani kuwa ko kuma umarni, ko dai a ce maka yi ko a ce bari. Da mumine muka amsa, sai Allah ya ce a irka, ku yi ruku'i, wasjudu, ku yi sujuda, ma'ana kawai sallu, ku yi sallah, wa abudu rabbakum, sannan ku bauta Ubangiji, wahidu, ku kadaita shi, waf'alul khaira, sannan kuma ku aikata ayyukan alkhairai, ma'ana aikin alheri ku yawaita shi. Sai ce kasilatin rahimi, kamar sada zumunta, sada zumunta ta kowace fuska, ‘yan uwanka, danginka, dangin uwa, dangin uba, ka sada zumuntarsu, ɓangaren yayu na mahaifiyarka, ɓangaren ƙannai na mahaifiyarka, yayunta maza da mata, ƙannanta maza da mata, ka sada zumuntarsu lokaci zuwa lokaci. Ɓangaren yayin mahaifinka, mazansu da matansu, ka sada musu zumunta. Ƙannan mahaifinka, mazansu da matansu, ka sada musu zumunta. Danginsu, dangi na ɓangaren uwa, dangi na ɓangaren uba, duk wanda za a ce danginka ne, ka sada zumuntarsu, silatu rahim kenan. Ka sada zumunta, ka je musu su zo maka, ka je musu su zo maka. Wannan shine zumunci. Kuma ka tabbatar za ka yi shi don Allah, saboda Allah ya ce a yi. Abin da kake da shi ka sada zumuntar da shi. In ba ka da shi, manzo Allah ce walau bi salami, ko da da sallama ne, ku sada zumuntar. Ka je ka gaishe su, su gaishe ka, ita ma shi ma zumunci ne. Shi ya saka lokacin da mutum ya fito ziyara don ya je ya sada zumuntar ‘yan uwa, lokacin da za ka fito, to wannan fitowar da za ka yi, kwanakin da kake numfashin da Allah ya kaddara maka, ya rubuta maka cewa za ka yi shekara kaza a duniya, to lokacin da ka fito sada zumunta, sai Allah ya ce ku dakatar masa da wannan wanda aka rubuta masa.
Na'am.
Yanzu ga wani sabo ku makala ma. To sai ya zama da kawai yanzu a bonus kake sha, numfashin da kake sha baya cikin wancan na kwanakin naka. Yanzu sabon Allah ya sa aka makala maka, a ciki za ka yi ta yawo har ka je ka yi zumuntan nan. Inda za ka shekara 10 kana yawon zumunci, to a cikin wannan shekarun ba a wancan nakan za a ɗiba ba.
Na'am.
A'a, yanzu sabo da Allah ya bar a ciki za ka ke ɗiba, za ka shaƙa a ciki ne har ka gama zumuncin ka dawo.
Allahu akbar.
Sannan wata garaɓasa, lokacin da mutum ya fito zai je zumunci, zai je ziyara, sai manzon Allah ya ce Allah zai ce a ɗibo mala'ika 70,000 su yi maka rakiya.
Na'am. Na'am.
Kana tare da mala'ika ɗaiɗai 70,000. Haka za ku je duk inda za ka je ziyara, haka za ku je a gama wannan ziyarar har ka dawo, ba za su rabu da ba sai ka dawo gida, tabbacin ka gama ziyarar, shikenan daga nan kuma sai su je su kama wani aikin su daban.
Allahu akbar.
To yanzu ka ga wannan in ba a zumunci ba ina za a samu wannan?
Na'am.
To shi ya saka lalle ƴan uwa mu sada zumunci. Shi yasa kuke ga zumuncin yana da wahala, yana da wuya. Yanzu wani yakan samu yayin shekara 3, 4, 5 bai je ya ziyarci dangin babansa ko dangin babarsa ba.
Na'am.
Akwai kuskure a ciki. Wani kuma kila a cikin gari ɗaya ne ma, wata ran sai sun haɗu sai ka ji ana cewa ai wani ai ƙanin babarka ne, ai wani da kai da wani babarka da babarsa ai ya da ƙanwa suke, da babanka da wance ai iyayensu ƴaƴan wa da ƙane suke. Wasu a lokacin ne suke gane haka saboda babu zumunci.
Gaske.
To saboda haka ƴan uwa mu gyara zumuncin, mu dawo da zumuncin, mu ci gaba da zumunci fiye da yadda ake nufi.
Gaske.
Mu yi mu sa ƴaƴanmu su yi su san dangin iyayensu na ɓangaren uwa da na ɓangaren uba duka. To shi na nan ya ce kasilatul rahim, kamar sada zumunta, wa makarimul akhlaqi, da kuma kyawawan ɗabi'u. Shi ma yana cikin fi'ilul khairati, aikata alkhairai.
Gaske.
Makarimul akhlaq, ɗabi'un ka zama kyawawan ɗabi'u, ka zama mutumin kirki ciki da waje, mu'amalarka ta zama mai kyau, maganganun ka zama masu daɗi masu kyau, mu'amalarka da kowa ta zama mai kyau mai daɗi. Da kaga mutum ɗan uwanka ɗan adam ka ƙaunace shi, ka ɗauke shi kamar ciki ɗaya kuka fito da shi, kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Da ka gan shi kawai kaga kaga ɗan uwanka, da ka gan shi kaga kaga wanda kake ƙauna duniya da lahira. Mu'amala ta kyau. Mu dubi sahabbai yadda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kyakkyawar mu'amala irin ta manzon Allah. Idan ya zauna da sahabban shi har ba sa so su tashi su bar gurin.
Gaske.
Idan ya suna zaune a gaban shi, inda za a zo a ce sahabi ana kiranka a gida, in ya ce to kawai ya manta cewa ana kiran shi ɗin ya manta saboda karɓan kyakkyawan mu'amala da yake gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wata rana wani sahabi ya kawo annabi ziyara. Da yake a ɗabi'ar manzon Allah in ya kawo maka ziyara, in ka kawo mar ziyara, to in an tashi kuma sai ya rako ka. Ka ji ba girma irin na annabi, ka dubi girman makamu, amma an ka kai mar ziyara in ka gama kuma shi ba zai ce ma ana da buƙata ba, a'a sai ka gama buƙatar ka ka tashi, kana tashi shi ma sai annabi ya miƙe. Kana sa takalman ka shi ma zai sa, kana juyawa zai bi ka, zai raka ka ne, kuma rakiyar zai riƙe hannunka ne kuna tafiya tare. Iya mu'amala na annabi. To a irin wannan wataran a Abdullahi bin Amr ibn al-As sai ya kawo annabi ziyara. Annabi suna zaune da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi suna hira da shi, sai a ga annabi ya masa murmushi, sai annabi sun kuyi mar magana, sahabbai sai mamaki suke, kai wannan ya samu shiga wurin annabi. Da ya gama zai tashi, sai suka ga annabi ma ya tashi, ya sako takalmansa, sai annabi ya sako ya biyo shi suka taho tare.
Na.
Annabi ya ce bari taka ma ka da Allah dan uwa ka suranta abin a hankalin ka, suranta ga annabi ga shi wannan sahaba, ka kwatanta a zuciyarka, suranta, ka ringa kallon yadda annabin yake takawa.
Da yadda suke tafiya da sahabu kuma karab sai annabi ya riƙe hannun shi, ya riƙe hannun shi suna tafiya. Abin akwai kyan gani inda za ka gan shi. Suna tafiya, sabai sai mamaki suke. To shi ma kansa sai ya ji ya taki wani makami, sai ya ji ya hau wani babban makami a ranar wanda bai taɓa hawa irinsa ba.
Na'am.
Da ya tumbatsa sai ya hau ya tafi. Sai ya ji ya ce annabi, ya Rasulallah, ina da tambaya. Annabi ya ce bismillah. Sai ya ce ya Rasulallah, tambaya ta ita ce, ana kairun am Abubakar? Wai a yau da Allah ya Rasulallah, a gaya mun mana, da ni da Abubakar waye ko ni ne? Ka ji ba? Gaba ɗaya ɗebo aiko? Ya ɗebo dukan ya yi. Ya ce da ni da Abubakar yau waye ko ni? Annabi ya kalle shi sai masa murmushi ya ce a Abubakar ya fi ka.
Wane shi?
Abubakar ya fi ka. Shi kenan sai ya shiru. Aka ƙara taku ɗaya, biyu, uku.
Na'am.
Sai ce to akwai tambaya ta biyu. Sai ce yi tambayar ka. Ina fata kuna suranta abin ai. Yawa. Sai ya ce ya Rasulullah, tambaya ta ta biyu, ana kairun am Umar? To ni da Umaru, Umarul Faruk, waye fi wani? Annabi ya kalle shi masa murmushi.
Na'am.
Sai ya ce a'a, Umar ya fi ka.
Na'am.
Sai ya ce shi kenan. Aka ƙara taku ɗaya, biyu, uku. Sai ya ce har yanzu akwai tambaya. Ya ce me sai ce tambayar ka? Sai ya ce to ana khairun am Usmanu, ni da Usmanu bin Affan fa zunnuraini, waye fi wani? Annabi ya kalle shi masa murmushi ya ce kai haƙuri, Usmanu ya fi ka, makaminka bai kai nashi ba har yanzu. Daga nan sai haƙura, bai matsa gaba ba, saboda ai matsawar gaban zai iya jawo mana matsala. Ba a kaiwa fagen su Imamu Ali, mijin sayyida, mijin Nana, sirikin manzan Allah, gata na Rasulullah. Shi bai ma taɓa shi ba, saboda ai shi jinin annabi ne. Mun san wannan sosai. Shi kanin annabi ne, da shi da annabi ‘ya'yan wa da ƙani suke. Da baban annabi Sayyidi Abdullahi, Abu Sirri wal Asrar, Abul Kairi wal Kairati, Abul Barakati wal Barakati, da shi da Sayyidi Abu Talib, baban annabi, ɗakinsu ɗaya, ɗakinsu ɗaya. To kaga kusacin ya kai ko? Shi saka ma duk inda aka kawo ta magana ta ɗan uwantaka sai ka ji an fi jingina shi da shi da Sayyidina Ali. Wata rana kawai ya kalli Sayyidina Ali sai ya ce masa, ya ce inna aliyan minni wa ana minhu. Inna aliyan minni wa ana minhu. Ya ce ni daga Ali nake kuma Ali daga ni yake. Haka wata ran ya haɗa abotaka tsakanin sahabbai muhajirun da al'ansaru.
Na'am.
Sai ya ce kai mutumin Madina, mutumin Makka, wani ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ku haɗa kanku, ka taimake shi ya taimake ka, kai ma wani haka, kai ma wani haka. Aka gama sai na Ali zo yana kuka. Annabi ya kalli shi ya ce ɗan uwana, ya kake kuka, me yake faruwa? Ya ce laqad akaita baina ashabi wa lam tu'aki baini wa baina ahadi. Ya ce ya Rasulullahi, ka haɗa ashabanka duk, ka ce wani ɗan uwan wani, wani ɗan uwan wani, ni baka haɗa ni da kowa ba. Ya ce shi ne ya sa ka kuka? Ya ce i, na ga ba ni ɗan uwa. Sai ya ce sha hurumin ka, ana akuka fi duniya wal akhirah. Ya ce ya haƙuri, ni ne ɗan uwanka duniya da lahira. A nan duniya ni ne ɗan uwanka, a lahira ma ni ne ɗan uwanka. Wa yake ɗan uwa irin shi? To haka shi ya saka ba a kaiwa ko masu yabo da sun zo su fidda shi. Kas suke fidda shi. Da duba Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da ya magana akan sahabban da ya haɗo su, ya ce Duk inda ya zo kansa yana da sai ga ya fidda shi daban. Can da ya ce arani uhibbul qurba wa sahaba jumlatan wa ala wa ansar li hubbil muzammili, zai lissafo sai ce wala sai man shaykai Abubakar da Umar summa khalifatan Usmanu kenan yukanna aba amrin, sai kawo sai ce wasinwal mubajjad, da tagwai na manzon Allah shine sai na Ali. A can da ya lissafo sai ya ce Abubakar nil alil Imam wa sayyidi Abu Hafs nil Faruq hibbi man safa wa Usman zunnuraini wa sinu qad ata. Da ya zo kan sai na Ali sai ce Aliyun Abu Siddain, sai ce kallai su mushrifa. Haka duk inda ya zo sai ka ji ya girmama shi, ya fidda shi girma na musamman. To haka sabon annabi suke, kowa da matsayin shi. Abubakar wata ran annabi ya ce, kun ga lahira da za a tashi? Sai ya ce ana awwalin man tanshaqqu anhu al-ard, in ƙasa ta tsage ne zan fara fitowa. Sai na biyu sai ce summa Abubakar, sannan Abubakar. Na uku sai ce summa Umar, sannan sai na Umar. Sannan haka wata ran ya shigo masallaci ya riƙe hannun sai na Abubakar da hannun sai na Umar, ya makale su haka yana tsakiyarsu. Aka shigo masallaci, sahabbai suka miƙe, sai kama hannun Abubakar Umar sai ya daga sama ya ce kun gama haka? Sai ya ce wa sahabbai haka za nubu asu yawmal qiyamati. Ya ce yadda kuka gan mu ɗin nan ranar kiyama ma haka za mu tashi. Sai na Usmanu da ya kai mataki sai da manzo Allah ya kalle shi ya ce Usmanu, daga yanzu ka aikata duk abin da kake so, Allah ya ce ba zai rubuta maka alhaki ba. To haka sahabban na manzon Allah suke, kowa da irin matsayin shi, kowa da irin makaminsa. Duk makamin wanda ka ɗauko sai ka ɗauka ba irin shi. Allah ya ba mu albarkacin su. Amma shi sai na Ali shi wannan shi na daban ne, shi kaɗai ya haɗa abubuwa da yawa wanda sauran sahabbai ba su haɗa ba.
Na'am.
Allah ya ba mu albarkarsu. To a wannan tafiyar bai tambaya akan sai na Ali ba. Da Allah me yasa ya ce da ni da Abubakar, da ni da Umaru, da ni da Usman waye fi, waye fi, waye fi? Me yake har ya kai wannan tambayar? Mu kula mana, kyakkyawar mu'amala ya gani. Kyakkyawar mu'amala ya gani. To shi yasa a nan wannan ayar take horon mu da cewa mu'amalar mu da Allah ta yi kyau. Waf'alul khaira, ku yi aikin alheri. Sai malai ya ce kasilatar rahim wa makarimul akhlaq, wa makarimul akhlaq. Saboda haka ƴan uwa, mu tabbatar ayyuka mu sun yi kyau, mu tabbatar kuma ɗabi'un mu suna yin kyau. Allah ya taimake mu. Allah ya ce la'allakum tuflihun, in kun yaka lalle tabbas za ku samu rabauta, tafuzuna bil baqa'i fil janna, za ku samu rabauta wanzuwa a cikin gidan aljanna.
Na'am.
Allah ka sa mu dace. Sai Allah ya ce
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Na'am.
ملة أبيكم إبراهيم.
Allahu akbar.
هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Na'am.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Na'am. Sai Allah ta'ala ya ce wajahidu fillah, ku yi ƙoƙari matuƙa cikin tela addinin Allah, liqamati dinihi, ku yaƙi don ci gaban addinin Allah.
Na'am. Na'am.
Haƙƙa jihadihi, matuƙar ƙoƙarin ku zazzage ƙoƙarin ku matuƙa bi istifragi ɗaƙa, gwargwadon iyawa wajen taimaka addinin Allah, ka ƙure ya zama baka bar komai a baya ba.
Gaske.
Ya zama ba abin da ka rage, ba abin da ka bari.
Na'am.
Shine istifragi ɗaƙa. Wa a iyawar taka ma ka ƙure, in aka ce addini ake so a taimakawa, to ka ƙure. Mu duba lokacin da annabi ya nuna a taimaka addini, ba ga sahabbai, wani sahabin sai ga kwanan alkama zai kawo, Shine iya iyawarsa abin da ya mallaka, sai ya kawo kwanan alkama ya zube.
Na'am.
Wani kuma sai ya kawo buhu, wani ya kawo buhu 10. Kowa dai sai ya tabbatar ya yi iya iyawarsa.
Allahu Akbar.
Saboda gaskantawa. Sai na Umaru ka a ranar ya ce, kai yau ina ganin sai na ƙure, hatta Abubakar yau ba zai tadda ni ba. An ce ya je ɗebo dukiya mai yawa da kaya mai yawa, ya zo ya zube a gaba Annabi, ya kawo ya zube. Annabi ya sa mara albarka, ya ce, Umar, ka yi ƙoƙari, ba ma abu ƙaita li ahalika, irin wannan ƙoƙari su gidan ka bar musu wani abu kuwa? Su iyalan naka da mata da 'ya'ya, ka bar musu wani abu anya irin wannan kayan da dukiya da abinci? Sai na Umar sai ya ce, ai abu qaitu lahum mislahu, ai ya Rasulullah, biyu na raba, wannan da kake gani ma rabi ne, na bar musu rabi. Annabi ya ji daɗi, ya sa albarka. Sai na Umar ya koma gefe, ya ga ba wanda ya samu yabo abun Annabi irin nashi. Ya ce, yau kam Abubakar ma albarka. Shikenan, can sai ga Sayyidi Abubakar, sai ga Asiddiqu ya danno, sani ya sane ni izuhu ma fil gari, sai ga fasidiqu fil gari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi. Da ya tako ya taho ya kawo ya zube, Annabi ya kalle shi ya shiru, ya ce, Abubakar kenan, wai kai yau anya ma abuƙaita li ahlika, iyalan ka bar musu wani abu? Dan duke ta yi wa ya Abubakar, me ka bar wa iyalanka na gida? Abubakar sai ya durƙusa ya ce, abuƙaitu lahum Allah wa rasulahu. Sai na Umar ya ɗauka ko zai ce shi ma rabi, raba ya rabo ya ka rabi. Sai ce, ai ya Rasulullahi, gidan da kai da Allah na bar musu, da kai da Allah su na bar musu kawai a gidan, ko ne a gidan ya Rasulullahi. Kenan kaga ko allura bai bari ba. Sai ga Abubakar ya miƙe tsaye, ya ce Annabi, afuwan, ai mun haƙuri ya Rasulullahi. Sai garza gida a guje, sai je tumatarsa, ba ni mayafin ki, zanin ki. Sai ta ɗauko, me zai yi ne kuma? Sai ya ware mayafin jikinsa, gwadon jikinsa sai ya ware, sai ya naɗa zanin matarsa ya rufe, ya yi irin ɗaurin kolo ɗin ya ɗaura. Sai runkuma mayafin ya naɗe, sai zo ga manzo Allah ya durƙusa ya ce, amin afuwa, wallahi ya Rasulullahi, shafa'a ne, na ce na kawo komai, ashe akwai mayafin jikina, ashe da mayafin jikina na manta da shi. Ya ce gashi ya Rasulullah, sai ya ɗaura akan sauran kaya. Sai gani da zanin matarsa a lallabe. Can sai aka ji Jibril ya yi sallama, sai gashi a fadar Annabi. Da ya zo gashi Jibrilu ne, amma kuma sai zo da shigan irin shigan Abubakar. Shi bayan irin wannan libar da wannan zanin, zanin kala ɗaya sak. Annabi ya kalli Jibrilu ya ce, ya Jibrilu, wannan shigar ya haka? Sai ce, ai tun lokacin da Abubakar ya yi, daga lokacin Allah ya ce min ni ma in yi irin shigar, kuma in shelanta mala'iku a sama duka su yi irin wannan shigar, saboda girmama Abubakar, saboda girmama Sayyidi Abubakar. Sannan sai ya ce alhamdulillah, sai ya ce kuma Allah ne ya aiko ni in zo in gaya maka abin da Abubakar ya yi maka, in gaya maka, gaya maka. Allah ya yarda da Abubakar, amma a tambayi Abubakar shi ɗin ya yarda da Allah? Ka ji wani makami ba? A tambaya Abubakar, ni Allah na yarda da shi, shi Abubakar ya yarda da ni? Ka ji wani tabbaci kawai. To haka su sahabbai kurewa suke. Shi yasa a nan malam da ya ce haƙƙa jihadihi, ka zaƙe ka taimaki addinin Allah iya gwargwadon iyawarka. Shine sai ya ce bi istifragi daqa, wai a iyawar ta kama ya zama kar ka tuna wani abu, zazzage ka bar wa Allah kawai. Sannan sai ya ce huwa jitabaku, Allah fa shine ya zaɓe ku. Kai ba dan zaɓin Allah ba, shi ma Allah zai ce ka taimaki addininsa. Me Allah ba shi da shi? Menene Allah ba shi da shi? In Allah ya ga dama, ba masallatai ne da makarantu da suwaye ake so ba? In Allah ya ga dama, daga sama za a gino masallacin gol
Ƙwarai kuwa.
a kawo a kafa a gari, a ce masallacin Allah ne, kuma ta zauna. In makaranta ne ma haka, in tsangaya ce ma sai a tsangayar gol, A zuwa ajiye wa Allah ramma ai ta karanta da ɗalibai a tsangayar gwal. Amma sai Allah ya ce a'a, zaɓin ku ne, ina son ku ne, shi yasa nake so ku yi aiki. In kuka yi aikin ku kuma ku jira ku ga abin da zan muku.
Gaske.
Ai akwai daɗi ai. Walillahi masalul a'la, walillahi masalul a'la.
Na'am.
Yanzu ko shugaban ƙasa ya saka aiki, yaya makaminka?
Na'am.
Shugaban ƙasa ya saka aiki, da Allah ya makaminka? Mai girma gwamna ya saka aiki, ya ce a garin nan ya zaɓi ku biyar ko biyar nan, sai a ce gwamna ya ba ku aiki, yana so ku yi aiki a nan local government 17 ɗin na Yobe, ko ne wakilansa, ku je ku masa aiki wuri kaza, ku yi aiki kaza wuri kaza, ku yi aiki kaza wuri kaza, ku yi aiki kaza. Ya baza ku, yace ku je ku ci gaba da aiki.
Na'am.
Kuma matsalar kuɗi kar ku ci komai, duk lokacin da kuɗi yayi ƙasa ku gaya mun, za a turo muku kuɗi.
Gaske.
Da Allah wannan mutum biyar da ya zaɓa a cikin Bade local government a matsayin wakilan mai girma gwamnan Yobe, ya za a gansu da daraja wajen mutane? Za a ce su zaɓaɓɓun gwamna ne ko? To wannan ɗan uwanka ne mutum ya zaɓe ka kai daraja. Yanzu ba ta wannan ake ba, yanzu zaɓi ne na Allahu Rabbul Arshil Azim.
Gaske.
Yace ya zaɓe mu masa aiki. To saboda haka ɗan uwa, in kana da shi kar ka yi rowa, zage ka taimaka.
Gaske.
In ka taimaka ɗin, ka jira ka ga sakamakon da Allah zai maka, ka ga irin darajar da za ka samu.
Na'am. Na'am.
Taimaka, zage ka aikata, kar ka ce kuɗi zai ƙare. A'a, ɗan adam ma ya ce in kuɗi ya kasa kamar wani ka bar kawai, in kuɗin ya ƙare, shi wanda ya ce kai ya sani ai. Ko kana shakka? Shi Allah da ya ce ka saki kuɗin ka taimaka addinin, sai kuɗin da aka yi ƙasa, miliyan ɗinka 200, sai ga ta dawo 100, sai ga ta dawo miliyan 50, ta dawo miliyan 10, miliyan 9 saura miliyan 1, miliyan 1 ba ta dawo saura 100,000. Kar ka ji tsoron komai, shi wanda ya ce kai ɗin ya sani.
Gaske.
Kuma shi ya baka dama. Yanzu da za ka ji akawun ya cika.
Gaske.
A duniyance kuma ya cika maka da lahi. Allah ya ce hoji ta baku, ni ne fa na zaɓe ku, iktarakum li dini, ni na zaɓe ku yi addinin hidima. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah ya ce ban sanya muku kunci a cikin sha'anin addini ba. Kaga ana mu kula, hoji ta baku, ijtiba da ijtiba da istifa da hidaya, wannan duka a hannun Allah suke. A wani gun sai ka ji ya ce Allahu yajtabi ilaihi man yasha'u wa yahdi ilaihi man yunib. Kaga ijtiba, istifa'i kuma kamar wancan na annabi Adam, sai Allah ce inna Allah hasdafi Adam, lalle Allah ya zaɓi annabi Adam. A wani gun sai ya ce summa jtabehu, kaga ijtiba, summa jtabehu rabbuhu fataba alaihi. Wani gun annabi Yunus sai ya ce fajtabehu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Ga ijtibai, ga shiga cikin salihin. Fajtabehu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Kaga ga istifa, wannan duka bayi ne. To a nan darajar su, a nan sai Allah ya kawo wannan darajar, sai dunkule, sai duba masu kulawa addini, sai ce hoji tabe ku, na ba ku wannan matsayin ijtiba'i, na zaɓe ku.
Na'am. Allahu akbar.
Na zaɓe ku. To kai ma ka samu wannan zaɓin ɗan uwa, ina ga sahabban da suka rabi annabi. Ai mun ji irin matsayin sa Abubakar ko da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai duka, mun ji makamin su da girman su. Ta ina suka samu girman? Rabar annabi ne yasa.
Na'am.
Da annabi ya zo ne suka karɓa, sai suka yi darajar ba. To in har wanda annabin ya zo musu sun samu wannan makamin, tabbacin cewa dukkan su ‘yan aljanna ne, to da Allah ya tunaninka ga wanda ta haife shi, wanda ta haife shi da wanda ya haife shi. Su ba wannan ba bayan an haifa suka samu, su kuma wannan biyun su suka zama sanadiyar haifuwar. Allah ya shirya Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu, ya ce aikinku kawai ku zo, zan yi ajiya a jikinku, akwai lokacin da nake so za ku ajiye ajiyar, in kun sauke ajiyar kun gama aikin. Burakar da ta kai annabi Isra'i da Miraji, da aka zo a hauta ba sai da ta ce annabi yi min lamani, ran kiyama ka hau gadon bayana in yawata da kai, kuma kamar lamanin aljanna. Annabi ya ce aljanna dai an baki, amma hawan ki din ba zai yi ba, ina da kasuwa.
Na'am.
Ke ɗin ki haƙuri. Lailan ne, lailan, subhanallazi asra bi abdihi lailan, wani yanki ne na dare, yan awanni ne ko sakanni, aka gama aka dawo aka sallame ta ta tafi. Har yau ba ƙara jin labarin ta ba, ta tafi an bata, an mata ramanan aljanna. Idan ita za ta yi wannan hidimar na lailan, ya tunanin ka ga cikin da ya ɗauki annabi wata 9 da kwanaki? Ya tunanin ka ga tsatson da ya ɗauki hasken manzon Allah a gadon bayansa? Amma lalacewa irin ta, ko in ce lalacewa irin ta wasu can,
Irin tasu.
Wai har mutum zai zo na ya rubuta littafi, littafi guda, ya saki littafin, ya kaddamar da shi, littafin ya shiga duniya, kawai shi jin daɗinsa da farin cikinsa da annashawarsa a ce iyayen annabi ‘yan wuta ne. Akan wannan bai rubuta littafi, littafi guda. Musulmi kuma yana da awar shi malami kuma da malanta. Dan kwana kaɗan sai ya fito ya ƙara jaddadawa ya ce mun san inda ake so a je, hadisin nan ne da yake magana akan iyayen annabi. Sai ya ƙara jaddadawa ya ce har yanzu dai duniya ta sani yana nan akan cewa iyayen annabi a gurinsa subhanallah ba ƴan wuta ne. Ka ci irin wannan lalacewa. Wata shi annabi bai taɓa cewa ma iyayensa suna wuta ba. Shi dai annabi bai taɓa faɗa ba. Annabi ya ce iyaye na suna wuta, bai taɓa faɗa ba wannan hadisi. Ko ma wai a irin raunannen hadisi ko maudu'i ko waye, ai gashi ana ɗauka, ai ba kuna ɗauka ba, masu ɗauka suna ɗauka ai. Akwai abin da ta'aliq abin da ake cewa comment. A kama da hadisin a comment cewa ga hadisin da ƙarara da isnadinsa annabi ya ce iyaye na suna wuta. A kawo hadisin. A wai da yake ilimi yana da faɗi, ga shi ne ga wayoyi ana ɗauka, duniya ce take gani. Muna ƙalubalantar duk inda wani malamin hadisi yake, ko a nan Nigeria ko a Afirka, kai ko a duniya. Da Allah wani a comment kawai ya rubuta cewa ga isnadi a cikin Sihahu Sitta, ga hadisin da manzon Allah ya ce inna abuwayya finnar. A kawo hadisin mu gani. Babu shi. To kai ma Allah ya zaɓe ka, balle kuma zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Wace wuta ce za ta karɓi iyayen annabi? Ai ba za ta iya karɓa bayi. Wanda a lahirar fa bayan ya zuba ceton fa ya saki rahamar, Allah zai cewa zabaniyawa ku nemi akwati ku zuba ‘yan wuta a ciki, in kun zuba ku rufe, ku ƙara kawo wani akwati ku sa akwatin a cikin akwati, ku sa su uku ku rufe, ku lulluɓe, ku kewaya ku kai mun su wuta, kar ku yadda annabi ya gan ku. Amma duk da haka in suka ja ta can ɗin sai annabi ya taro su haka. Me kuka ɗebo ne haka? Wasu kaya ne za mu kai wuta. Ba mutane ba ne, ku buɗe in gani. In an buɗe ɗin zai gani sai ga mutane ne, ciya za ku kai mutane wuta kuma. Su sun koyar da kai, Allah ne ce a kai ce a'a ku bari ni ɗin na ce a bar su, ba za a kai su wuta ba. Ai kai ko Abu Jahal inda zai biyo layi, in dai annabi ne zai screening, kana ganin ba zai wuce ba? Ya biyo layi annabi yana screening ɗin wucewa aljanna. Ya biyo annabi ya kalle shi, kai ne Abu Jahal, wallahi zai ci masa wuce. Rahama irin ta manzon Allah. Saboda haka yan uwa, abun faɗa da yawa ba sai mutum ya ɓata kansa lokaci. Abin da zai je jawo kansa masifa da bala'i, jawo mutane masifa da bala'i, jawo ƙasashe masifa da bala'i. In suna kake so, akwai abun yin suna da yawa, ba sai ka je kana taɓa janabin manzon Allah. Allah rufa asiri, Allah kiyaye. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba kunci a sha'anin addini, inji Allah ta'ala. Ya sauƙaƙa shi a cikin darura, ka yi ƙasarun sallah in tafiya ta kama ka, in ya kai kilomitas ɗin yin ƙasaru. Ka yi taimama in baka da ruwan alwala, ka ci mushi in kaga za ka mutu ba abincin ci. Wal fidiri, sannan da azumi in tafiya ta kama baka da lafiya, ka ci abinci in ya wuce karama, in tafiya ce ka ci abinci in ya wuce karama. Wannan duka sauƙi ne. Sai ce millata abikum Ibrahim, wannan shine addinin babanku Annabi Ibrahim.
Huwa sammikum muslimina. Kar ku manta Allah shine ya amince ku da sunan musulmai min qablu, tun kafin littafin ku na alqur'ani ku musulmai ne. Wa fi haza, sannan a cikin wannan alqur'anin, li yakuna rasulu shahidan alaikum, na shirya haka kuma dan shi manzon ya zama shaida akan ku ranar gobe kiyama. Shine zai zama shaida, shine zai yi shaida akan mu al'ummarsa. Sannan wa takunu shuhada ala nas, ko kuma ku zama shaidan sauran jama'a. Da Allah wannan ba alfarma ba? Duk annabawan Allah da ya aiko mu ne za mu shaida cewa sun kai sako. Sai Allah ce in dai kun faɗa na yarda. To kowa ya shaida ku? Sai annabi ce ni ne shaidar su. Annabi da yayi shaida kuma shikenan. Waye shaidan annabi? Wa kafa billahi shahida Muhammadu rasulullah. An gama, Allah ya karɓi shaida. To wannan matsayin da Allah ya ba mu yake gaya mana. Annabi ya zama shaida a gare ku, babban matsayi. Sannan ko kuma ku zama shaida akan sauran mutane, babban matsayi. Sai Allah ya ce to faqimu salata, ku tsai da sallah, ku tsai da sallah. Faqimu salata, ku tsai da sallah, banda wasa da sallah. In dai kana so annabi ya ba da shaida akan ka, shaida ta ba kyau, to ka tsai da sallah. Ka duba munasabar wannan aya. Annabi ya zama shaida akan annabi zai ce abin nan al'umma ta duk sun yi sallah. To in ka je ba sallah da Allah ya za annabi ba da shaida akan ka? Ka bar sallah, ka bar azumi, ka yi wasa da su, ka bugi ƙirji ka ce kai kayi usuli, ba sai an yi sallah ba. Masu sallah ba ya ce duk mahajubai ne. Haka yake cewa, sai ce wani mahajubi ne. Shi ke kawai yanzu kai kana ga annabi zai ba da shaida a kanka? Kai annabi zai ba da shaida a kanka? A'a, tsaya kawai, faqimu salata, ka tsaye da sallah, in gaya ma gaskiya. Sannan sai Allah ya ce wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Umarni ne guda nawa? Faqimu salata, ku tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Zakka wajibi ce yan uwa. Wannan gabar mu kula da ita sosai. Kar a yi wasa da zakka. Zakka rukuni ce daga cikin arkanin Islam guda biyar. In ka cire zakka, ka cire rukuni ɗaya, sau kake ka rusa musuluncin gaba ɗaya. Saboda haka a ba da, a fidda zakka. Ana wasa da zakka ba. A kula, zakka wajibi ce. Sai na Abubakar sai da ya yaƙi masu hana zakka ma. Aka ce ya za ka yaƙe su suna la ilaha illallah? Ya ce ai tunda sun ƙi ba da zakka, ko kamar abin nan da baibayi, da baibayi, in dai ana bayarwa da shi zamanin annabi suka hana yanzu, to zan yaƙe su. Saboda fa in tabu wa aqamu salata, sai an samu wa atu zakata, to kuna fakallu sabila. Saboda haka ƴan uwa masu hali, ayi ƙoƙari a kuda zakka. Zakkan nan in ka zo kan zakkar ta shiga cikin abubuwa da dama. Abubuwan da ta shiga nan akwai abin da ya shafi kuɗi, akwai abin da ya shafi kayan gona, akwai abin da ya shafi dabbobi. To wannan duka akwai zakka a cikinsu. Idan ka ɗauki kuɗi, akwai wani lissafi da ake yi, ake sakinsa, wanda ana ganin kamar a zamanance ne yake tafiya. To amma in ma a zamanancen ya tafi, to yana kai masu kuɗinmu ya baro, yana mai da su ba sa fidda zakka. Domin lissafin za ga an turo maka na kalanda ne, sai ga wannan lissafin na kalanda, in kuɗinka bai kai miliyan 8 da wasu ɗaruruwa ba, ba za ka fidda zakka ba. Sai a ce maka nisabinka yanzu sai ya kai miliyan 8 da dubu ɗari kaza. To amma akwai yadda shari'a ta aji. Ita dama yadda shari'a ta aji, akwai, muna da sauran lokaci kuwa? Yadda shari'a ta aji, yadda shari'a ta aji, mu saurari wannan gabar sosai, yana da muhimmanci. Yadda shari'a ta aji, akwai abin da ake cewa abubuwa ne guda biyu, dinari da azurfa.
To in ka ɗauko dinarin shi ake kira, akwai yadda za ka auna shi wanda ake nasa dinaru shari'i, dinari na shari'a. To dinari na shari'a yadda ake awonsa, wannan saɓanin yadda mu ɗin muke a yanzu, mafi yawa a masu yi su turo a kalanda ɗin, mafi yawa wani sa'i sai ga lissafin yana tafiya cikin dollars. Sai a ce naira da dola, dala ta ɗaga, naira ta yi ƙasa, naira ba ta da balu, ba ta da waye, a yi ta wulaƙanta naira. Sai ga wannan ta sa an daina fidda zakka. To a yadda yake a shar'ance, idan dinari ne, sai ka mallaki dinari guda 20, dinari ɗaya, biyu, uku, 20, to ya isa zakka. Idan dirhami ne, sai ka mallaki dirhami 200, shine zai baka kimar ka mallaki nisabin zakka. Ko kuma ya zama in a kuɗi ne, kuɗin naka lissafinsa ya kai nauyin wannan zinari 20 ɗin ko kuma wannan dirhami 200. To bari mu dawo kan dinari. Idan ka ɗauki dinari, dinari shar'i, in ka ɗauke shi, wannan dinarin in za ka auna shi, ana ɗaura shi ne a kilogram, abin gram. Za a ɗaura shi a gram, sai a auna a gani gram shine kowanne dinare ɗaya ya yi daidai da nauyin sha'ir guda 72, alkama 72. Muna jin karatun sosai? Nauyin alkama 72 shine zai bada nauyin gram ɗaya na zinare. To sai ka tara wannan zinaren mai nauyin alkama 72 sau 20 shine ka samu nisabi. To sannan idan ka dawo in a gram ne, yanzu kamar misali in ka da ɓangaren a bare-barin, akwai suna ado da sisin gwad na wuya, wanda aure ma da sadaki da shi ake yi, sai ka ba da zinare kaza a sadaki misali. To idan ka zo in ka ɗauki silan gwad, silan zinare shine da ke ɗaukan zinare ɗaya. Akwai abin da suke to sisi dinari, bare bare suna ce masa sisi dinari. To in ka ɗauki sisi dinari, shi kuma yana ba da rabi na wancan dinari ɗaya. Sannan akwai ɗaya abin adon nasu da suke cewa tarau, tarau da wuyin, tarau dauye da ramji tarwe. To wannan shi kuma yana ɗaukan kwata na wancan zinarin mai nauyin alkama 72, kwata. Shi yasa sai zama taro yana matsayin rubu dinar. To wannan dinarin akwai wanda suke badawa cewa yana yin giram 4.6. Akwai wanda suka ce yana ɗaukan nauyin giram uku da a wancan 4.2, na biyu kuma yana ɗaukan giram 3.6, sannan na ƙarshe yana ɗaukan giram 2.5, ma'ana giram 2.5 kenan. To idan ka ɗauki wancan na farkon mai giram 4 da wani abu, in ka dawo kan wannan taro ɗin, in ka ɗaura shi gram 1 zai baka. In ka haɗa shi ne zai baka gram 4 ɗin, taro dinare ɗaya kenan. To idan ka haɗa, in ka lissafa yanzu sai zama na taro ɗin yana ɗaukan 100,000, taro ɗaya 100,000. To in ka ɗauka 100,000 shine kwata, in kai shi sau huɗu shine zai baka sile na zinare kenan. Ya zama dinare ɗaya ya kama 400,000. Haka ne ba? To 400,000 nan sai ka yi sau 20, sai ka yi sau 20, 400,000 sau 20. Ina masu lissafi? In ka haɗa zai baka miliyan 8, zai baka miliyan 8 cif. To idan ka ɗaura wancan ɗigo-ɗigon da suka ɗaura na ɗigo biyu ko ɗigo ukun nan, shine in ya haɗa sai baka miliyan 8 da wajen 400,000 ko 500,000. Sai a ɗaura wannan a kalanda, sai a watsa, sai a ce in kuɗinka bai kai miliyan 8 da dubu ɗari kaza ba, babu zakka a kanka. Ba haka ba ne. Bari mu dawo. Sannan sai ka zo ka ɗauki wannan dinarin, in ka zo ka ɗauki shi akan gram 2.5,
Gram 2.5. To sai ka ɗauki tun da gram 2.5 ne a wancan gram 4ɗin, yanzu ana so gram 4ɗin ya dawo 2.5, 2.5. Kenan za ka rage nawa? Za ka rage gram 1.5 a cikin gram 4. Kana so ya dawo 2.5, ka za ka cire gram 1.5, sai ya dawo maka 2.5. To yadda za ka gane a gwari-gwari shine gram 1 in a wancan gram 4 ne zai baka 400,000. To yanzu a 400,000 ana so ya dawo 250,000. 250,000, sai ka cire 150,000, shine ka cire gram 1.5. Yanzu ya da 250,000. To 250,000 in ka mai da shi sau 20 shine zai baka miliyan 5. Sai baka miliyan 5. Kaga kenan a lissafinsu an samu zabge wajen miliyan 3 da dubu ɗari wani abu. Yanzu a zinare in za ka da zakka a naira a lissafin wannan gram 2.5 kenan, in ka mallaki miliyan 5 to zakka ta hau kanka. Ɗaya kenan wannan ɓangaren dinari. To har yanzu bari mu ajiye dinari, tunda Allah ta ya ce yaknizuna zahaba wal fiddata. To yanzu mun bar zahaban, bari mu dawo kan fidda. Azurfan shi kuma ya yake? Azurfan in ka mai da shi dirham, ɗauke shi mai da zama shinko. In ya zama dirham, shi kuma dirhami ɗaya a yanzu a naira, shi kuma a nauyinsa yana ba da naira 19,000. Ɗaya yana naira 19,000. To naira 19,000 nan sai ka yi shi sau 200. 19,000 sai ka yi shi times 200, sau 200. In ka yi naira 19,000 sau 200 shine zai baka miliyan 3 da dubu ɗari takwas. Zai baka naira miliyan 3 da dubu ɗari takwas. To kaga a wancan miliyan 5 na zinari har an ƙara samun ragin nawa? Miliyan da dubu ɗari biyu. To yanzu duk in a azurfa ne, duk wanda ya mallaki kuɗi, kuɗinsa ya kai naira miliyan 3 da dubu ɗari takwas, zakka ta zama wajibi a kan shi. Karatun ya fita? Ta. To saboda haka yanzu duk wanda yake tunanin kuɗinsa sai ya kai miliyan 8, to ya canza tunanin ron, ya dawo kan miliyan 3 da dubu ɗari takwas. Duk wanda ya san ya mallake su, haka ne lissafin ko? Duk wanda ya san ya mallake su, to wannan kuɗin ya raba shi gida 40, ya cire kashi ɗaya ya ba da haƙƙin Allah ne. Daga nan abin da ya sama ko biliyan nawa ne, in ka haɗa kuɗin duka shine ya ka haɗa ka tara, sai ka kasa shi gida 40, sai ka fidda kashi ɗaya, shine zakka haƙƙin Allah. Wannan ɓangaren kuɗi naira. Sannan akwai shi a cikin kayan gona. Kayan gonan nan akwai wanda zaka noma da damuna, akwai wanda zaka yi kadada, kai zaka yi bayi, akwai wanda in ka fara bayin ruwan sama zai ƙarasa shi, akwai wanda in ka fara da ruwan saman zai yanke bayi ya ƙarasa shi. Ana aunawa wanne ne ya fi yawa, bayin ne ya fi yawa ko ruwan saman ya fi yawa. Sannan akwai dabbobi. A dabbobi akwai raƙumi, akwai shanu, akwai ƙananan dabbobi, tumaki da awaki. Kowanne yana da yadda za ka fi da zakai shi. Saboda haka yanzu a mana haƙuri, za mu ajiya nan, gobe sai mu ɗaura daga inda muka. A yi haƙuri a zauna, gobe za mu ɗaura daga inda muka ajiye insha Allah. Inda ƙarin bayani mutum zai iya rubuto tambaya a goben, za mu amsa kuma insha Allah. Kuma sannan waɗannan abin da lissafin da muka yi na kayan abinci, na kayan gona, na abin da ya shafi kadada, na abin da ya shafi raƙuma, shanaye, tumaki, awaki, duka za mu je da zakar su take insha Allah. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu azim. Amin. Amin amin.